أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. Al'umman duniya, barkanmu da yau, da fatan mun wuni lafiya. Allah ya sa haka, amin. Allah, yanda muka wuni lafiya, Ubangiji Allah ya sa mu ga dare lafiya, mu waye gari lafiya, alfarman Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A yau ga mu ɗauke da wani babban sirri mai ƙarfi da izinin Allah. Sirri ne da ya ƙunshi abubuwa daban-daban na fatahi, na alkhairori, na samun arziki, samun biyan buƙata da izinin Allah. Ina wanda harkokinsa suka dagule, abubuwa sun ƙi ci sun ƙi cinyewa, ina wanda ake ƙulla harkoki na arziki da mutane suke jan ja baya, to insha Allahu ga mu ɗauke da wani babban sirri mai ƙarfin gaske, sirri ne mai abin mamaki, sirri ne na kabi malam. Eh, kabi malam ake cewa, ba kafi malam ba, kabi malam. Ai malami ba a taɓa jan shi sai dai ja. Ƙwarai da gaske, ai shi Ƙur'ani gaskiya ne, wa fawqa kulli zi ilmin alim. Ai Ƙur'ani yanzu shine sama da komai. Don haka shi Ƙur'ani ba a taɓa jan shi sai dai ja. To wannan sirri na kabi malam sirri ne na fatahi, na arziki, na jalabi, na buɗi, na samun mahaukatan kuɗaɗe da izinin Ubangiji ga wanda Allah ya ba wa ikon haɗawa. Ana samun kabi malam wannan ɗauri ɗauri, ana samun ɗauri guda 33. Eh. To amma kar a ce talla muke yi, to amma muna da shi mu a haɗe. Insha Allah muna da shi a haɗe. Ɗauri 33 ake samu. Eh, in aka samu ɗauri 33, za a nemi turaren ɗan duwala, za a nemi turaren kamfani, za a nemi turaren duniya. Turaren duniya, yauwa, za a kuma nemi turaren kamfani, za kuma a nemi turaren ɗan duwala. Su ma daidai inda suka sawwaƙa, insha Allahu. To za a dake wannan gari, garin magani, za aka dake shi ya bushe. To aka daka shi, sai a zo a birshine shi da wannan turarurruka. A tabbatar an gauraye sun jiƙe, wannan abin ya yi sharkaf, sai ya sake samun bushewa ma tukunna. To don haka in wannan abu ya samu bushewa, ya sha iska da wannan turaruka a jiki, to sai a ɗauka ana yin turare tsawon kwana 6. Tsawon kwana 6 muka ce, tsawon kwana 6. Ba a fara turaren ran Lahadi, a ran Talata ko ran Asabar ba a farawa, ko Lahadi ko Litinin ko Alhamis ko Juma'a ake farawa. To insha Allahu, alfarman Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, za a ga abin mamaki, za a ga abin da aka daɗe ba a gani ba, za a ga canji. Ko kuɗi ne kake riƙewa ba su albarka, ka jarraba wannan sirrin ka gani. Eh, ko kuna haɗa harkan arziki da mutane suna guduwa suna barinka, ko kwastomominka ne suke guje maka. Kai, idan an gama ciniki da mutum ma zai je sai kaya kawai ya tura ma kuɗi sai ya ƙi, sai ya guje ka. Akwai mutanen da garanti ga su za ku harkar mu'amalan, amma ga kuɗin ba za su baka ba. To da izinin Ubangiji ka buga wannan sirri, a yi sha yanzu magani yanzu ne, da ikon Allah za a ga abin mamaki, kuma za a yi wa Allah godiya. Kuma mu ma za a kira mu a yi mana godiya. Ga wanda ba zai iya haɗawa ba muka ce to fa muna da shi fa a ajiye. Eh, in ba za ka iya haɗawa ba, muna da shi a ajiye. Eh, ana biyan mu muna ɗiba ƙwarai da gaske. Kuma mutum bai haɗawa ba, dama yana biyan mu muna haɗawa insha Allahu. Dama sanda za ka haɗa wannan turare kana da alwala mai kyau mai tsarki insha Allahu. Kana gauraye wannan turare, kana wurdin ya kafi kana tofawa, kana wurdin ya kafi kana tofawa, kana gaurayawa ko kana daka. Dan dakan ma ba a so mace ta yi, eh, namiji ne ke dakan. Kana yin dakan kana wurdi ya kafi, ya kafi, ya kafi, ya kafi, ya kafi, kana daka. In ka zo gun gaurayawa ma kana gaurayawa kana cewa ya kafi, ya kafi, ya kafi. To amma shi kaman wannan turaren duniya, idan za a buɗe shi akwai addu'o'in da ake yi saboda a buɗe shi ya fara aiki. Ana yin bismillah 11, ana yin ya ƙahharu 11, ana yin ya Wahhabu 11 a tofa a ciki. To wannan shine in kai wannan, to ka buɗe shi daga aiki, ka buɗe shi zai fara aiki daga wannan lokaci. To insha Allahu in dai aka zo aka yi wannan abu aka gwada.
Za fa a yi wa Allah godiya, kuma za a yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama salati. Sannan mu ma za a gaishe mu insha Allah. Don wannan sirrika ba komai bane sa muke ka fito da wannan manya-manyan sirrika, yanda mutane suke bibiyan mu ne a ko da yaushe, abun yana ba mu nishaɗi, yana burge mu. Eh, ka san ana yi da kai ya fi a ce ba a yi da kai. To shi ne sa mu ga mu ta fito mutane da manya-manyan sirrika insha Allah, saboda su ma su amfana. Wani kuma tsayawan harkokin, wani ɓarnan kuɗin gashi ƙiri-ƙiri kana samun kuɗin kuma ba sa zama, wani ɓarnan kuɗin kuma daga yanayi ne, wataƙila ko ka auri wata mata ne da abubuwanku ba su zo seti ba, wataƙila kuma kai ɗin ne akwai jifa a jikinka, wataƙila ko ƙofar arzikin ma ka toshe ta ne, wataƙila wani tauraron naka ne ya shiga wani guri. Kaga duk sai an yi bayani, an yi fitar da bincike, an bincika, an ga meye matsalan abu kafin a yi maganinsa. To Allah Ubangiji ya datar da mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.